Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.
Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya zajen gobe ya ku zuciyar umma matasa.
Abubuwan da suka shafi matasanmu na wannan lokaci. Shirin dandalin matasa zai ci gaba daga inda ya ɗaura ne a satin da ya wuce ko makon da ya gabata, inda muka fara shiri lokaci ya mana halin shi, wato shiri akan shaye-shaye da matasa suke yi. To cikin yarda Allah ya kuma maido da mu satin nan, za mu ɗaura a kai domin mu ga abin da ya kamata. A cikin shirin namu na yau da kwai baƙi guda biyu wanda muka fara da su a wancan satin, insha Allah kuma muna fatan za mu ƙarashe da su a wannan satin. Akwai Dr. Umar Sani wanda likita ne, sannan kuma akwai baƙo na musamman Umar Isa Alfaruk. Muna muku barka da wannan lokaci.
Barkanmu da zuwa.
To kafin mu shiga cikin shirin namu kai tsaye, dandalin matasa zai miƙa ta'aziyar shi ko kuma jimami na rashin da muka yi na uba mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero wanda Allah ya masa rasuwa, sannan da kuma sarkin Gombe Dr. Shehu Usman Abubakar wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, da kuma sarkin Gwoza Mai Shehu Idris. Muna fatan Allah ya musu gafara ya sanya aljanna ta zama masu. Sannan muna yi ma sababbin sarakunan da aka nada a jihar Kano ɗin, sarkin da aka nada a jihar Kano Dr. Sunusi Lamido Sunusi da kuma na Gombe Abubakar Shehu Usman, Allah ya taya riƙo. To shirin namu zai ɗaura kai tsaye, kadai masu kallon mu su shafa'a, shiri ne kai tsaye da ake yi wannan gidan TV yake kawowa, kuma muna sauraron kira da ba da shawarwari a cikin wannan shirin. Sai mun ji daga gare ku. Malam Umar, muna ma barka da wannan lokaci.
Barka ka dai Malam Sani Munir.
To a makon da ya wuce mun ɗauko shiri sai lokaci ya mana halinsa. Ana magana akan gurɓacewar tarbiyya, shi ya sanya matasa suka kama hanyar shaye-shaye. Wasu suna kallon wannan shaye-shayen ai sakaci ne na iyaye kawai suka bar 'ya'yansu kara zube ba tare da sanin abin da yake gudana a tsakaninsu ba. Shin haka ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik sallama tasliman kaseera wa ba'd. Alal haƙiƙanin gaskiya, kamar yadda muka fara tsokaci satin da ya gabata, Dakta ya fara bayani akan wannan gabar kamar yadda ni ma na yi tsokaci a kai. Idan aka ce matsala ta faru a cikin kowace irin al'umma, kusan kowa yana da ainihin hannu a cikin taɓarɓarewar al'amura. Kamar yadda idan aka samu gyara, to shi ma za ka samu mafi yawanci za ka samu mutane suna da hannu a cikin samun gyara ɗin. To alal haƙiƙanin gaskiya, taɓarɓarewar tarbiyya musamman abin da ya shafi harkar shaye-shaye. Alal haƙiƙanin gaskiya akwai hannayen mutane da dama, ko in ce ɓangarora da dama, ba sai iyaye ba kawai. Domin malaman tarbiyya, idan aka ce tarbiyya to abu ne a dunƙule yana buƙatar warwarewa. Akwai iyaye karan kansu wanda su ne tilas da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Sannan akwai mazauna anguwa, ma'ana al'umma kenan. Sannan akwai makarantu da ɓangarora dai matara kama da haka waɗanda haƙƙin tarbiyya yake ratayuwa a tattare da su. Saboda haka ba haƙƙin iyaye ne ba kaɗai su kaɗai su tarbiyyar 'ya'yansu Akan hanya na gari, domin ba iyayen kaɗai za su amfana ba. Galibi idan yaro ya zamanto jigo, abin dogaro a cikin al'umma ta hanyar ilimin da Allah ya bashi ko abin hannu, galibi za ka samu al'umma ta fi ko ta fi saurin samun fa'idantuwa da shi kafin iyayen shi. To ashe kaga idan aka taimaka wa iyaye gurin samun tarbiyyar yaro, ba ma'ana ana nufin an gyara musu ba, an gyara wa kai ne.
To bari in banka in koma gurin dakta. Dakta, muna ma barka da wannan lokaci.
Barkanmu da zuwa.
To a makon da ya wuce mun tsaya dangane da shaye-shaye da mata musamman masu ciki suke yi. To za ka ga ba wai matan kaɗai ba, duk da za mu so mu dawo a kansu. Za ka tadda da kwai yara ƙanana waɗanda suke irin wannan shaye-shaye waɗanda ba su kai ma shekarun balaga ba a rayuwa. Shin wace irin cutarwa wannan shaye-shaye yake musu?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Amma Munir, wato lalle wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. To shi shaye-shaye akan ƙananan yara, kafin ma mu je akan irin tasirin da yake da shi a kansu, sai mu kalli ya aka yaro ma yake fara har ya shaye-shaye, shi da ba hankali ne da shi ba. To Malam Bahaushe yakan ce shi ice tun da yana ɗanye wato ake tankwasa shi. To idan muka kalli girma da ci gaba ta yaro, wato shi ɗan adam mukan kalle shi ne ta fuska uku. Akwai girma da wato ci gaban shi na jika na zahiri da muke gani, girma da ci gaban shi na hankali da ƙwaƙwalwa, sannan sai kuma ci gaban shi na fuskar mu'amala da zamantakewa. To haka ne ake ganin mutum cikakke. To shi yaro a lokacin da yake tasowa, idan ka duba lokacin da yake shekaru ƙanana, yana bin matakai matakai ne tun daga ran da ba shi da hankali har ya dawo ya zama babba. To ɗaya daga cikin matakan shi na girma, akwai matakin da yake kaiwa daidai inda wannan karin magana ta Malam Bahaushe ta faɗa a kan shi. To lokacin da ya kamata a fara tankwara shi kenan. Saboda a wannan lokacin abin da ya ga kana yi ina yi shi zai dinga yi, so da haka yake gani daidai. To kaga a nan matsalar tarbiyya ta shigo. To yawanci akan samu matsaloli ne a irin waɗannan gurare, wannan matakai na yara, kuma yana ɗaukar matsalolin ta danganta daga gidan ne, a gidan ake shaye-shaye, ko kuma inda aka taso da shi, ko kuma musamman ma muka bunƙasa abin kamar yanzu inda ake da talauci, tashe-tashen hankula. So da shi kanshi lafiya tana buƙatar zaman lafiya da nutsuwa kafin ma ta ci gaba. To kaga irin waɗannan matsaloli sai suka taru, shi yasa kaga a wannan zamanin abun yayi yawa sosai da sosai. To wannan dan matashiya kenan akan yadda suke shiga irin shaye-shayen nan. To amma in kuma ka zo irin wato darura matsalar take da su, shi yaro ba ƙaramin babba yake ba. So da shi yaro kullum yana cikin girma ne, ya kimanin ta jikin shi ne, fuskar jikin shi. So da har yanzu in ka dube shi sai ya kai wata shekaru ne har zuwa kamar 25 haka, kannan ƙasusuwan shi sun bushe, bai sake girma na jiki. Ko kuma ta wajen kwakwalwar shi, duk da cewa ƙwaƙwalwa tana gama girman ta ne na ci gaba, yaro yana wajen shekara 7, amma bunƙasawarta da buɗewar hankali yana ci gaba ne har mutum ya girma. Sannan sai kuma mu'amalar shi da alaƙar shi da zamantakewa, wannan kuma wannan yana ɗaukar lokaci kafin a gama shi. To a lokacin da yaro ya bar gida ya fito ya zo ya tsinta, musamman ma shekarun da yake fara makaranta, ka gane in ka bi irin tsarin inda aka ci gaba da ake bin irin wannan matakan, lokaci ne da yaro ya bar gida, wato ya shigo zuwa cikin al'umma, ya bar ɗan ƙaramar duniya ya fito duniya mai girma. To haka nan ma akwai barazana, zai iya haɗuwa duk abin da ya iya haɗuwa da shi, in dai ba ta ya samu tarbiyya da kulawa ba, wannan abin zai iya mai tasiri.
To dakta, bari mu baka mu kuma koma gurin Dakta Umar ko kuma Malam Umar. To da kwai wani abu da ake cewa hannu da yawa maganin ƙazamar miya.
Sosai.
To amma sai ga shi yau al'umma sun yi sakaci, yau in jifa ta wuce kaina ta faɗa kan uban kowa. Haka ake yi. Yau in ba ɗana ba ne ba dan ɗan makotana ya lalace ko kuma waɗanda muke makaranta da su shi kenan ya tafi, ai shi ta shafa ba ni ba, ƙarshe kuma cutarwar za ta anya ba ka ganin sakacin al'umma kamar yadda ka faru shi ke haifar da wannan, kowa kawai ya ce daga shi sai kan shi.
Gaskiya ne. Alal ganin gaskiya akwai karin magana da ka tuno min da ita da Hausawa suke yi, wanda yana daga cikin yaƙar tunanin bil'adama da aka yi, musamman Bahaushe. Idan aka ce Bahaushe, Bahaushe na asali wanda ko da addinin Musulunci ya zo ya yi ɗoriya ne a bisa abin da yake a kansa, ma'ana ba a samu takun saƙa tsakanin ƙabilar Bahaushe da Musulunci ba asalan. To amma cikin abin mamaki, cikin barbarar tunani da ake wa Malam Bahaushe, lura da irin yanayin da yake a kansa na bibiyar addini akai-akai, sai ake yin wani karin magana ake cewa wai da arziki a gidan wasu ga da gidanku.
A gidanku ma, a ɗakin ku, a ɗakin kuma, a bakin gadonka, kai ko a bakin gadonka a hannunka.
Kowa ta kai shi kenan.
Kaga kowa ta kai kenan, gobarar ɓeraye.
A
Irin su karin magana, idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da
Ka
kama da wuta.
wuta, wai ka shafa mana ka ruwa, ina ka taimaka masa gurin kashewa ɗin, wai sai ka shafa mana ka ruwa don kar ya kama shi, kuma sai nashin ya ƙone kenan.
maimakon ka kashe shi
To kaga abubuwa ne da suke tasiri da idan mutum ya tunanin su sai ya nesa gurin ganin ya taimaka mana kusa da shi.
Gaskiya.
Haka.
Mun yi nesa da karantarwar mai tsayar amincin Allah cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Haka.
Imanin ɗayan mu baya cika har sai ya so wa ɗan uwansa kwatankwacin abin da yake so wa kansa. Ashe idan zan haifa kuma nake son abin da na haifa ɗin ne ya zamanto na ƙware, bai kamata in ga na wani da shi kuma ya riga ya haifa ɗin a cikin wannan taskon na ƙyale shi ba.
Haka.
Za ka samu a da mu dai a yanda muka taso, za ka samu a anguwa ko a layi, dattijo guda a layi in ya ɗaga kara duk yaran layin nan ba wanda ya isa ya motsa, kuma zai ma kowa ɗanyen hukunci daidai da abin da ya aikata ba tare da mahaifin yaron ya dawo ya ga laifinsa ba. Wannan ita ce al'ummar Hausawa. Amma yanzu saboda yaƙar tunanin Malam Bahaushe da aka yi, sai ya zamanto abubuwa na tarbiyya sun yi tasiri, sun shiga cikin ƙwaƙwalen mutane, har ya zamanto ɗan makwabci zai iya zagin mahaifin abokin shi idan ya hana shi wani abu, ko ya jefe shi da dutse ma an ta kama ya fita da gudu.
Subhanallah. Eh.
To kaga hakan dole ta sa kowa ya kama jikinsa. A kwana a tashi sai ka samu ga ƙofa ga ƙofa. Maƙwabtaka da Annabi bai gushe ba yana ta karantarwa da faɗakarwa a kansa. Ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba yana min wasaici a kan makwabci har sai da nazata makwabci zai iya gadon ɗan uwansa makwabci idan ya mutu. To amma sai ka samu ga ƙofa ga ƙofa, amma ba alaƙar fari ba ta baki, kowa yana harkar, sai ku shekara ba ku haɗu sau huɗu da kai da makwabcinka ba.
Kowa yana ta kai.
Ina haƙƙin maƙwabtaka?
Subhanallah.
To ta yaya za a gina al'umma da irin wannan?
Haka.
Iyayen tunaninsu daban, yaran tunaninsu daban. Saboda haka sai a tashi ba mai sanin abin da ake ciki. Wannan duk yana menene gefen farautar barbara na tunaninmu da aka yi sa muka kauce daga karantarwar addinin da kuma al'adunmu na Hausawa.
To bari in baka in kuma komawa gurin Dr. Umar Sani. Dakta, kasancewa idan ka kalla waɗannan ƙwayoyi da ake siyarwa ko miyagun ƙwayoyi da ake kiransu, gurin samun su abubuwa ne mai sauƙi, yadda za ka ga kamar sakaci ne na gwamnatoci ko ya abin yake ne, za ka gan su nan a titi ma za ka iya zuwa ka ce a baka wannan ƙwaya, za ka ga wasu suna ɗaurawa suna siyarwa, su gwamnati ko kuma su kansu al'umma sun kau da kai a kai.
Eh. Na'am.
Abu ce mai sauƙi, maimakon da sai an ci wahala za a same ta, yau ga ta nan a ƙofar gida ma za ka iya samun ta.
Na'am, na'am. Eh.
Kasan a wani bincike da ake gani, in ka ma cire irin man fetur da ake da shi a kasuwannin duniya, sai da ƙwaya shine na biyu gurin samun kuɗi a duniya.
Eh. Eh. Na'am, na'am.
Wane ku ƙoƙari kuke yi likitoci gurin faɗakar da mutane da kuma yaƙar wannan al'amari?
To ai abin da za ka duba kamar yadda ka faɗa, samunta ya zama wato ya zama ruwan dare. To in ka kalle ta wannan fuska, ai shi mai kawowan, ai shi agun shi ɗan kasuwa ne, ko ba haka ba? In ka tambaye shi me kowa da dalilin da yake, zai ce ma shi kasuwanci yake, sai da ita yake, kuma yana samun riba. Saboda me? Duk da cewa tana wato tana tarwatsa, wato tana da illa. Kamar yanzu a ce ma dilan makami, ai in ana yaƙi shi kasuwa ta buɗe a gurin shi, ko ba haka ba? Ba ruwan shi, tunda shi ba zai so kasuwa ta tsaya ba, tunda shi kasuwar shi ta buɗe. To matsalar da ake samu kenan. To idan kuma aka ce haka abubuwan kuma ballantana yawanci irin wanda kaga ƙwayar da aka fi sha ta biyu a duniya, wiwi kenan. Kaga ciyawa ce, wani zai iya noma ta ma, ka gani, kuma hakan ake yi, ana noma ta ne sai a zo a girbe a sayar. To da ke yawanci abubuwan saboda wani abun na sharri, wani shi ribantuwa ke da shi, shi yasa za ga irin abubuwan nan suna wahala su tsaya, kamar su yaƙe-yaƙe, tashi-tashi hankula, duka dai akwai abubuwan da suke kawo suke sa su ci gaba. Amma ta wani ta mahangar irin waɗannan, musamman ma kayan shaye-shaye, gaskiya wasu suka ribanti da shi, sai yasa ba su so abun ya tsaya. To mu kaga yadda ake yi, wato su masu yaƙi a kiwon lafiya, za ga cewa su ya ka abin da za su iya yi sai dai su gaya mutum, su faɗakar da shi, su yi ƙoƙari su tsamo shi daga matsalar da ya shiga. So da shi ma in ka tambaye shi me isa yake sha, zai gaya ma akwai abin da ya sa, maybe an ɓata mai rai, ya je gun budurwa ta ƙi shi, wanda kaga ya zama ruwan dare a nan wa kawai duka dai irin wannan, sai ga yana da dalilin da yasa yake sha.
To bari in koma gurin Malam Umar.
To haka abun yake.
Kasancewa idan ka kalla, anya ba za mu yi suya mu manta da albasa ba.
Eh.
Iyaye za ka ga musamman iyaye maza suna da sakaci, su ban ma mata kawai tarbiyya A hannun mata shikenan, in ya fita wani tun asuba ba zai dawo gidan ba sai da daddare, wani ma ya kwashe kwanaki bai sanya yaran nan meye ne ba. Mace kuma ba za ta iya tarbiyyantar da yara ga baki ɗaya ba sai da uba. Ba taimakawa iyaye mazaje ko a cikin wannan al'amari?
Gaskiya ne, wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci. Tabbas iyaye mata su ne gida, har akwai kirari da ake yi cewa mata an ba su
ba gida,
ba gida,
in kuma suka yi yawa yawa ya gyaru ba ɓaci ba.
gida ya gyaru, bai ɓace ba. To iyayenmu dai mata suna jin mu, kar su ce mun yi.
Yawwa, ya gyaru ake cewa, amma ban goyi bayan ɓacin nan ba.
Can gari. Ka mata kwalliya kenan karin magana.
Yawwa, ya gyaru.
Ai gwara a gyara.
Saboda haka shi yasa tarbiyyar mace take da matuƙar muhimmanci. In ka duba ko a gefen addini, ya zamanto akwai wata bonanza ko in ce wani promo na musamman, ma'ana baje koli ga duk wanda ya ainihin samu nasarar tarbiyyantar da 'ya'ya mata guda biyu har ya kai matakin yi musu aure, kaga ya tashi al'umma kenan.
Haka.
Saboda haka mai ruwaito hadisin ya ce, ina ga da na matsa ma annabi da tambaya na ce ko da ɗaya ce da ya amsa ma. To kaga menene muhimmancin tarbiyyar 'ya mace kenan a al'umma, domin ita ce uwa.
Gaskiya.
Saboda haka alal haƙiƙanin gaskiya mata suna sakaci yanzu, ko in ce iyaye gabaki ɗaya ana sakaci tsakani da Allah. Za ka samu yarinya ta girma ba ta sanya za a yi ta tafi da al'amuran gidan mijinta ba, wanda makaranta ta farko ga 'ya mace shine iyayenta. Ya zama dole iyaye su zamanto masu baiwa 'ya'yansu mata tarbiyya ta yadda za su gudanar da tarbiyya, ma'ana tafi da tarbiyyar 'ya'yansu tun kafin 'ya'yansu zo. Domin tun kafin a tafi ake shawara, ba sai an dawo ba. Kaga ko da yarinya za ta yi haihuwar farko, sama da shekara 2 da suka wuce an taɓa ba ta ilimin yadda za ta tafi da tarbiyyar ɗanta a addinance da a al'adance, matuƙar abin bai saba ma addini ba.
To Malam Umar, bari mu tsaida ka mu je. To shirin namu dai ya zagaya cikin gari, ya tattauna da matasa daban-daban domin jin halin da su kansu suke ciki, kasancewa wani kila kana nan ce ko kuma masu bugun. To shirin namu ya yi tattaki ya shiga cikin gari, ya kuma yi fira da matasa daban-daban domin jin ra'ayoyinsu mai ke haddasa irin waɗannan matsalolin shaye-shaye da matasa suke faɗawa ciki. Za mu bashi saboda lokaci yana yi mana harara, sai mun dawo daga hutun rabin lokaci insha Allah za mu ji abin da waɗannan matasa suke faɗi, sannan kuma za su kawo mana irin waɗannan abubuwa. Za kuma mu saki layin mu muna sauraron masu bugo mana waya domin su bayyana ra'ayoyinsu insha Allah. Sai mun dawo a kashi na biyu.
Ya mazajen gobe, ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa.
Sunana Shehu Dogara. Muna da babban matsala game da yanayin yadda rayuwar mu kuma na fannin shaye-shaye da kuma sauransu haka. Shaye-shaye gaskiya yana kashe al'umma sosai, gami da yadda mata ko kuma in ce samarin kowa za ga ya ɓaci da shan su kodin haka, su banalin haka da sauransu. Wannan shi kan ja mutum ya rasa karatun shi da kuma duk wani fusa haka da yake buƙata a rayuwar shi nan gaba. Shaye-shaye gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da yakan sa mutum ya rasa hankalin shi ko kuma ya rasa wasu abubuwa wanda yakan ci kanshi mutum. Mukan ɗauke shaye-shaye ga fashion haka ko kuma abin ado ga 'ya'ya samari ko kuma 'ya'ya mata haka. Tunda mutum yanzu zai ga idan bai yi shaye-shaye ba ko kuma idan bai shan wani abu bai cika gaye ba. Wannan kuma matsala ne a al'ummar mu sosai, saboda tamishi ko kuma in ce lalata al'umma ko kuma lalata rayuwar mutane.
Salamu alaikum. Sunana Sabi Ado Khalil. Wato matsala ta shaye-shaye matsala ce ta zama ruwan dare, matsala ce ta addabi al'umma. Misali abin da ya shafi ma musamman akan abin da ya shafi iyayen mata. Wato matsalar shaye-shaye ga mata matsala ce mai matuƙar hatsari, saboda tana samar da matsala ga rayuwarsu, ga rayuwar kuma waɗanda za su haifa, ma'ana ƴaƴayensu. Sannan kuma matsala ce ga al'umma baki ɗaya, domin idan har aka samu ɓatattun mata, aka samu mace ɓaci, to lallai za a samu ɓatattun ƴaƴa. Lokacin da aka samu ɓatattun ƴaƴa, to an samu ɓatacciyar al'umma. Saboda haka matsalar shaye-shaye akan abin da ya shafi lafiya ga su iyayen mata, matsala ce ta take muna jin malaman lafiya suna maganganu akan abin da ya shafi akan irin illar da su wannan ƙwayoyin shaye-shaye suke haifarwa ga lafiyar ɗan adam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Shaye-shaye wani abu ne wanda a yanzu a mujtama ɗin duniya zama ya cewa alamin baki ɗaya ko ya zama kamar abu ne ruwan dare, inda za ka ga samari da 'yan mata, wasu ma masu aure suna shaye-shaye. Shaye-shaye yana da illoli da yawa ga rayuwar matasa da ma ga rayuwar matasa, saboda matasa su ne mustaqbalin future ɗin al'umma. Yanzu za ka ga shaye-shaye yana da illoli da yawa, yana ɗaya daga cikin illolin shaye-shaye haukatar da mutane, canza mutane tunani. Shaye-shaye wani zubin kuma shaye-shaye ana fara shi, yara suna fara shi tun suna makarantu na hulɗa da ɓata garin abokai. To.
Salamu alaikum. Sunana Umar Idris Muktar. Zan yi magana ne kan dalilan da ke kawo matasa shaye-shaye. Dalilan da ke kawowa na farko, matashi ya tashi ya ga wane yana da ƙarfin ƙwaƙwalwa a kan shaye-shaye. Wani kuma nashi na karatu, wani kan ce sai ya ɗan sha zai ɗan samu ya sa mishi tunani gun karatu. Wani na sha ne kawai na ra'ayi, ai abokaina na sha, mun je dandali za mu zauna mu sha, ko ina ɗan shan shi ne wani lokaci. Wani kuma ya riga ya zama mishi ruwan dare. Sannan kuma irin su ne an ba su aure misali, sai auren ya zo bai yi ƙarko ba. Matasan da za su zo, mutum ya samu ya je ya dawo yawon shaye-shayen shi, ya zo ya sami matan shi ya buge ta ko ya abu. Sannan bayan haka tarbiyyar yaran shi za su taso, tarbiyya sai a hankali.
Salamu alaikum. Sunana Muhammad Ali Muhammad. Abin da yake kawo shaye-shaye ni a yanda na yi abin na gani, majority waɗansu wani tunani yake shigo musu daga waje, ma'ana ɓata wa mutum rai ko makamancin haka a gida ko wani abu, sai ya kasa tawakkali da wani abu, sai ya ga ai bari ya je shaye-shaye ko zai cimma wata manufa tashi. To ni ina ga wannan shine hanyar da yake sa waɗansu ke bi su fara shaye-shaye. Waɗansu kuma suna shaye-shaye ne ta ɓangaren abokanansu, waɗansu kuma a'a, gaskiya daga matsalar iyaye ne ake samu har yaro ya fara shaye-shaye. Musamman wani daga gida ana mata tarbiyya, amma ana jin tsoron ɓacin shi, ba za a iya mishi faɗa ba ga dukkan abin da abin nan yayi ne daidai ko kuskure, gaba ɗaya daidai ne, dan kar kamar magana ɓata mashi rai. Wani kuma iyaye suna bakin ƙoƙarin su a gida, to amma ta hanyar abokanai ne nake samun matsala. Kuma abin da ya kamata iyaye su yi ƙoƙari shine duk yadda ka ba wa yaro tarbiyya a gida ta ɓangaren wayin shaye-shaye ko dukkan wani abu wanda ya kama da wannan, to ya kamata su fahimci cewar su waye abokanan shi.
To, barkanmu da sake saduwa ko dawowa a cikin wannan shiri namu na Dandalin Matasa. Shirin namu ne wanda yake tattauna matsalolin shaye-shaye. Wannan shiri shine na kashi na biyu. Masu kallon mu dai sun kalla ko kuma sun ga abin da matasa da muka tattauna da su a waje kowa yake bayyana irin nashi ra'ayi. Kuma masu kallo kada su manta, ana shirin nan kai tsaye ne, muna kuma sauraron kira domin mutane su bayyana ra'ayoyinsu. Kamar yadda za ku gani a gaban talabijin ɗinku akwai lambobin waya da muka bayar. To dakta, muna ma barka da dawowa.
Yau, barkanmu da dawowa.
Wannan lokaci. Dakta, to kaga dai abin da matasan nan suka rinka bayyanawa daban-daban waɗanda muka yi fira da su a waje.
Na'am.
Wani irin al'amari ka fahimta dangane da shi?
To wato idan ka kalli wanda suka wato bayanan da suke yi, za ka ga cewa duk kusan an tafi wajen wato jiha guda ne. Za ga cewa duk da dai kowa nashi ra'ayin da yake faɗa akan abin da ya sa, amma da za ga kowa yana duba me yake kawo shaye-shaye, wanda irin sakaci ne. Duka da in ka haɗa bayanan za ga cewa kusan akwai alhakin kowa a ciki. Ba wai ba za ka iya nuna wani ka ce a'a ko kuma abu ɗaya shine sababin da yasa ake kawo wannan ba. Sai sun taɓo maganar tarbiyya, sun taɓo maganar iyaye, sun taɓo maganar al'umma, masu wato hannu da shuni, masu alhaki, duka kowa za ka ga cewa to wannan me yake ƙoƙari ya gaya mana. Kaga tunda samarin suka iya fahimtar haka, to kaga cewa lalle wannan matsala abu ce gaba ɗaya, abu ce guda, kamar yadda Bahaushe ce hannu ɗaya ba zai ɗaukan jinka ba. To haka ma fa kau da wannan matsala yake, mutum ɗaya bai isa ya kau da wannan matsala ba, tunda haka take in ka kalle ta.
To dakta, bari in baka in koma gurin Malam Umar. Malam Umar, kasancewa a cikin matasan nan da muka tanta da su sun ce irin wannan shaye-shayen shi ke haifar da za ka ga wasu yaran sun shiga halin daba ko kuma Sara suka a wasu wajaje kenan, wasu a ce musu 'yan kalare, wasu kuma a ce musu 'ya'yan mage ba ku daɗin gona, wasu ya danganta daga guri zuwa waje wanda za a ga matasa in sun yi shaye-shayen nan kawai mutum ya je ya sara ma wani adda ko kwalba ko wasu abubuwa da basu dace ba. Ya kake kallo matashi idan ya tsinci kanshi a irin wannan al'amari?
Gaskiya abin da suka faɗa ɗin hakan ne tabbas, domin illolin ba su ƙirguwa. Kamar yadda dakta ya ta ishara satin da ya gabata, tsalle ɗaya mutum zai ya faɗa rijiya dubu bai fito ba. Saboda haka gyara yana da matuƙar wahala, ɓanna ba ta da wahala. Saboda haka ba wai sai sare-sare kawai ba, matsalolin shaye-shaye suna da haddasar da abubuwan da ke tarwatsa al'umma komai ingancin al'umma. Daga cikin matsalolin rashin shaye abin nan shaye-shaye, kaga samun 'yan sara suka, rashin bin doka da oda,
ta da zaune tsaye,
ta da zaune tsaye, rikirkita al'amura, hana ko kuma dakatar da samun ci gaba na tattalin arziki na ƙasa kowace iri ce. Duka matsalolin shaye-shaye suna daga ciki. Sannan lalacewar nasaba, ma'ana alaƙa da uba ta tsakanin uba da ɗa, nasaba kenan, kamar a ce tsatso. Duka matsalar shaye-shaye tana gudanar da waɗannan abubuwan. Domin me yasa ake samun matsalar fyaɗe? Mai hankali ya san illar fyaɗe ba zai yi ba, duk da wata gona ce mai zaman kanta, amma matsalolin shaye-shaye suna da matuƙar yawa waɗanda ba sa ƙididdiguwa alal haƙiƙanin gaskiya.
To Malam Umar, bari in baka in koma gurin dakta. A waɗannan shekarun wani abu sabo da ya rinka bayyana a cikin al'umma shine yawaitar shaye-shayen nan da matasa suke, tunda mun kawo maganar sare-sare. Da za ka ga anguwa da anguwa ko kuma tsakanin su wane ne ba, sai ga shi yau masu irin wannan shaye-shaye an samu ba ɗaya ba ba biyu ba waɗanda sun shiga sun kashe iyayensu waɗanda suka haife su. A da an ce ma ɗa zai kashe uban shi zaka ce ba zai yiwu ba, amma kuma gashi saboda matsalar shaye-shaye abin nan ya kake kallon wannan al'amari?
Tabbas, to ai wannan wato abin da suke cewa wata sabuwa ne, wai an mari mai rabon faɗa ko.
Haka.
To kaga shi wato subhanallah, lokacin da Allah ya halicci ɗan adam ko kuma duk wata halitta a ciki da wato a cikin kauni, za ga cewa sawa'un mai rai ne, mai motsi ne, mara motsi ne, to Allah ya maisa wata ajiya a cikin jikinsa ta yadda zai iya tafi da al'amuransa. Misali in baka misali, ɗauki kaman dabba ko kuma kaman ƙwaro, yanzu kaman gizo-gizo. Idan aka wato sanda aka ƙyanƙyashe shi, ba wanda zai koya mai ya zai iya saƙa gida, ya zai iya kamo abinci, ya zai iya irin wannan. Kaga Allah ya riga ya koya masa, kuma yana da hankali. To mu ma haka ɗan adam, sai dai mu kuma kyautar da Allah ya mana, Allah ya mana hankali. Saboda me? Za mu iya bambance tsakanin daidai da ba daidai ba. To wannan ba majali na ba ne, ba zan shiga can ciki sosai ba, amma abin da nake so ka sani shine wallahi daga lokacin da wannan hankali ya gushe, to ka san cewa mutum bambanci da dabba babu yawa. Kuma wani ma abin da zai yi wallahi dabba ma ba za ta yi shi ba. To shi yasa hankalin nan yana da matuƙar wato muhimmanci. Daga sanda aka ce hankali ya gushe, mutum ba abin da ba zai iya ba. So shi zai gani saboda yadda ƙwaƙwalwa take, idan ƙwaƙwalwa ta rikita, ka gane, akwai irin abubuwan take sa mutum yayi. Misali za ga cewa akwai su irin ba ma wanda ba su shaye-shaye ba, za ga wasu suna samun wasu irin cututtuka duk da cewa na ƙwaƙwalwa, duk da shaye-shaye shi ma yana kawo jawo irin wannan cututtukan ƙwaƙwalwa. To a nan me ke faruwa? Yadda ƙwaƙwalwa take a ɗabi'arta sai ya canja, sai ya rikide, mutum sai ya dinga ganin a'a je ka kashe wani shine daidai. Kawai zai dinga jin kanshi na ce wai je ka kashe wani, shi a gun shi daidai yake gani, babu wani matsala, waje ka wance fyaɗe, je kai kaza, je kai kaza, je kai kaza. To irin waɗannan wato duk da shaye-shaye kan iya rikidar da ƙwaƙwalwa ya mai da ita haka. To kaga cewa daga sanda hankalin ne ya gushe, ba abin da mutum ba zai iya ba. To kaga wannan gaskiya wato wani irin wato me ake ce, ba ma sai da zan masanta abun ba, saboda musifar ta kai musifa.
Ta yi yawa. To dakta, bari mu koma kuma gurin Malam Umar.
Wallahi kuwa.
Malam Umar, yau dai gashi mun taɓa maza ne sosai, bari mu koma gurin iyayen mata. Duk da satin da ya wuce kamar kansu ne muka fi mai da hankalinmu a kai. Amma sai gashi abin ban mamaki idan ka kalla irin yadda matan nan suke shaye-shayen irin magunguna na mura ko kuma na ƙwayoyin su kansu, suna aikata tamkar namiji, suna aikata su ma irin waɗancan laifuffukan. Ya kake kallon wannan a matsayin mace in ta lalace, to kuma wane ne ya rage?
Gaskiya ne, kamar yadda na fara tsokaci ɗazu kafin dakta ya karɓi bututun magana. Alal haƙiƙanin gaskiya mace Tarbiyyar ya mace abu ne wanda yake jan aiki, lura da take da ake musu masu raunin hankali da addini, naqisatul aqli wad din, cewa suna da raunin hankali da kuma addini. Hakan yana sa wasu sukan shagube su zauna ai cewa ita mai rauni ce, tana da raunin hankali, da ba haka nan ne ba gaskiya al'amari, tunda Allah ya ce baya tauye aikin namiji ko mace, wanda duk yayi sashen ku akan sashi inda kun aikata kenan. Kaga ba sashen ibada da ainihin ma'auni na hankali Allah yake nufi ba, a'a, tabbas suna da gajeren tunani. Me ya tasiri suka samu kansu akan wannan matsayi shine wa'ansu lokuta da suke samun kansu da ba za su fuskanci Allah a matsayin ibada ba. To kasantuwar kuma asalin halitta Allah halicci bawa ne don ya bauta masa, kaga namiji bai da wani lokaci da zai gabatar wa Allah uzurin cewa ba zai bauta a kansa ba.
Haka.
To saboda haka shine abin da malamai suke ganin, to shine lokacin da ake samun yar tazara, mata suka dan nisanci ibada, to ko duk wanda ya ma'ana nisanci ubangijinsa daidai da sakan ɗaya, sai abin ya masa tasiri a jiki. To wannan shine kawai, ba wai gefen yin hankali abun nan tunani da nazarin abin da Allah ya hore musu su yi abin da ya kamata ba. Saboda haka iyaye mata bai kamata ba ko kaɗan ya zamanto su mai da shaye-shaye aƙida su. Namijin ya yi shaye-shaye ta yi shi kaɗai ya sha, amma ke in kika sha al'umma kika cutatar, domin abun zai cutatar da ke da duk abun da zai biyo cikin cikin ki ya fito. Saboda haka baki da hankalin da zaki bashi tarbiyya, balantana shi kuma ya alfahari da wannan tarbiyya gurin tarbiyyantar da wani.
Gaskiya.
Saboda haka mata alal hakikanin gaskiya bai kamata ba, bai dace ba ko kusa a ce mace lalacewar ta kai har ta dinga shaye-shaye. Abun ya kai matuƙa ga muni alal hakikanin gaskiya.
Haka. Dakta, bari in kuma komawa wajenka. Maganar dai iyayenmu mata ɗin nan. Irin shaye-shaye da wasu ƙwayoyi ne da ake ce musu menene maganin bacci wancan da ake yi da shi a baya. To amma sai ga shi sun tsunduma cikin irin waɗannan magunguna na mura.
Na'am.
Kasancewa mace ita ke tarbiyyar al'umma, ita ke ɗaukar ciki, ita ke shayar da wannan yaron in ya girma har ya kai wani lokaci.
Na'am.
In ta zama 'yar ƙwaya kuma me ya rage? Wane irin tasirantuwa ne waɗannan abubuwan za su yi a kanta da kuma zuri'ar da za ta biyo bayanta?
Gaskiya ka. Eh. To shi dai in ka kalli wato ya mace, kamar yadda malam ya faɗi, ita ce wato kamar al'umma ce gaba ɗaya. Ka gane? Kuma yau ka kalli duk duniya, duk faɗin duniya, duk wani mutumin kirki da ya ci gaba, wato wani da haga cewa ya zama wani abu, to ka duba baya, ba macen ta banza ce wato ta haife shi ba, ko kuma menene, ko bai fito daga gidan banza ba. To me haka yake nuna maka? To haka yake nuna mana cewa kaga cewa muhimmancin duk da dai iyaye bin alhakinsu ne wajen tafi wato tarbiyyar ɗa, amma rawar da macen take takawa za ka ga cewa tana da yawa a ciki. To ina ga a ce ke mace bayan ke ce za ki tarbiyya, wato ke ce da alhakin ko kuma ke ce da nauyin ki ɗauki wannan ciki na yaro. Ina ga cutarwa tana da yawa. Na farko wato ta jiki, in ta shaye shaye nan ya tsallaka ya je cutar da wannan yaro. Idan yaro ya fito ita ba hankali, wato yaro ma ba hankali, haihuwar guzuma.
Ya kwance, ya kwance ko?
Idan yaro ya tashi to aka fito wajen gida, dama can bai ɗauka ba, dama shi kamar gini ne, idan babu wato foundation mai kyau, komai ginin ko ka gina sama ka watsar, to ba a taso da yaro yau, to ka gani ba, to kai kanka ma baka gaya kanka ba, wato wa za ka gaya ma?
Shi ne mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi wa ke tsoron shi kenan. Haka.
To kaga yaro bai taso ba tun a wannan matakin farko, kamar yadda na bayani irin matakan matakan na girman yaro, ballantana ma a ce kuma kaga taso da yaro abu ne mai matuƙar wahala. Kana ganin shi tarbiyyar yaro, su mata su iya gaya maka wannan, musamman ma a lokacin da yake da ke an kasa matakan wato girman na yaro matakai matakai.
Eh.
To gaskiya abun har dai lokacin da yaro zai kai shekaru 18, wanda su ne suka ce shekarun balaga ko, to har lokacin nan tarbiyyar yaro abu ne mai matuƙar wahala. To kaga cewa idan ba an yi taka tsantsan an yi da gaske ba, to gaskiya za ka ga abun wallahi sai waya, wato sai da Allah ya yi. So da kamata gaskiya dubin bai kamata su yi shaye-shaye ba, amma mata ya kamata a fi ɗaga murya a kansu.
Haka.
Wanda cewa mu muka zo kallon ana kallon wata irin illa duka abin zai yi, tunda shi ma namijin kanshi in yana shaye-shayen ai sai da namijin za a samu yaro, ko ba haka ba?
Haka.
To shi kanshi shi ma shaye-shayen yana masa illa ta nan shi ma, ka gani?
In ya lalace to kuma sai haka.
To duka biyun gaskiya ba abun bari ba ne ba.
To bari in kuma komawa gurin Malam Umar. Idan ka kalla irin waɗannan shaye-shayen, ana zargin wasu masu riƙe da mulki ko masu kuɗi da ƙoƙarin raba ma waɗannan Matasa ƙwayoyin nan domin kare muradinsu na siyasa, duk da ba shirin siyasa kai tsaye muka zo yi ba, amma haka ne abin nan ɗin. Me za ka ce dangane da haka?
To, shi dai lamarin duniya, ma'ana idan ka soma wani abu saɓanin abin da kake soma kanka, sai Allah ya jarabce ka da kwatankwacin abin da ka so ɗan uwanka. Saboda haka yana da alaƙa da hadisi da na karanta farko cewa imanin ɗayan ku baya cika har sai ya soma ɗan uwansa abin da yake so wa ɗan uwansa.
Tabbas.
Shi addini horo yayi da at-ta'awun bil birri wat taqwa. Mu haɗa hannayenmu mu taimaka wa junanmu ta kyawawan ayyuka da jin tsoron Allah, ba ta hanyar taɓarɓarar da al'amuranmu saboda na samu ni abin da nake buƙata ba ni kaɗai, da taɓarɓarar da tarbiyyar 'ya'yan mutane alhaki ne. Idan ka ɗauki alhakin yaran mutane, shi yasa sai ka ga yaran su ba sa albarka masu irin wannan ɗin. Ba muna nufin yawa abin da kai kamata kama menene tazara'u tahsudu, kamar yadda suke cewa yadda ka shuka haka zaka girba.
Abin da kai shi za a yi ma kenan. Haka.
Bayan da za ka shuka masara ka je ka cire gero, ko ka shuka wake ka ɗebo dawa ko wani abu, abin da ka shuka nan shi zaka je ka ciro. To in ka shuka daidai sai ka ga daidai, in ka shuka ba daidai ba sai ka ga ba daidai ba. Saboda haka alal haƙiƙanin gaskiya ya kamata masu ɗabi'a irin wannan su ji tsoron Allah su daina. Ita kaddara ta Ubangiji Maɗaukin Sarki.
To muna samun kira daga masu sauraronmu. Barka ka da wannan lokaci. To muna fata kana jin daɗin wannan shiri namu na yau. Malam Muhammad daga Saudiya, muna ma barka da wannan lokaci. To mun samu dai tangarɗa na wannan kira daga Saudiya. Malam Umar.
Saboda haka alal haƙiƙanin gaskiya komai muƙaddari ne. Mu koma baya ga hadisi wanda mai tsara min Allah yake cewa ana tara halittar kowane ɗaya daga ciki a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana maniyya, kwana 40 yana kaza yana kaza, har ya kai an busa masa rai. A wannan daidai lokacin za a ainihin hore shi da menene kalmomi guda huɗu: arzikinsa, ranar mutuwarsa, ɗan wuta ne shi ko ɗan aljanna. Duk abin da zai faru a rayuwarsa duka an riga an rubuta masa tun kafin ya fito duniya. To miye ya yi zafi gari ka kai ɗan takara? Tunda ba a kisfe ma ba kake ganin cewa eh in kai amfani da kaza da kaza zaka cimma mataki kaza, a fata kake. To kuma sai ka jira ka yi haƙuri. Daɗa balantana ka ɗauki matakan lalata tarbiyyar waɗansu domin cimma burinka.
Haka.
Kaga kai amfani da hanyar da bai kamata ba. Yana da wahala da abin da zaka samu ga wannan aikin ya zamanto ya yi albarka a rayuwarka. Kaga cikin ƙanƙanin lokaci sai ka ci haramun, komai naka ya koma haramun.
To muna samun kira dai har wa yau. Barka ka da wannan lokaci Malam Muhammad Kani daga Saudiya. Malam Muhammad Kani daga Saudiya, muna ma barka da wannan lokaci.
To muna muku barka da wannan fadakarwa da kuke, wannan fadakarwa da kuke yi muna jin daɗi kamar yadda ya kamata.
Eh.
Kuna to Allah ya saka muku, Allah ya saka muku da alheri dan ku saboda muna
Eh.
yawa muna da yara wanda yake dama suna saboda to muna suna nan muna musu abin nan kuma suna sauraron ku, suna jin daɗin irin shirye-shiryen da kuke yi. To.
To Malam Muhammad Gani. Yawwa, to Malam Umar, ka ji abin da dai Dakta, ka ji abin da Malam Umar da kuma masu kiran mu suke bayyanawa.
Na'am.
To Dakta, idan ka kalla irin waɗannan matsalolin da ake fama da su na shaye-shayen nan, zan kuma komawa da kai baya. Ba sakacin gwamnati, duk da za ka ga a kowace ƙasa yau za ka ga da kwai hukumomin da suke hana sha da miyagun fataucin miyagun ƙwayoyi. Amma duk da haka abubuwan suna yaɗuwa tamkar wutar daji. Kusan cuta ce da ta zama a iya ce mata cutar daji ko kansa. Ɗaya gurin da za ka je baka da irin waɗannan matsaloli yana da wahala.
Na'am.
Me kai kawo haka, sakacin gwamnati ne ko sakacin duka dai al'ummar gari ne da su iyaye da abin nan ɗin?
Sosai sosai. To, ni dai abin da zan iya cewa shine in ka kalli wannan matsala shine duk da cewa kowa da nashi alhakin, Amma gwamnati tana da kusan hannu babba wajen iya tafi da wannan wato abubuwan. Malam yana bayani a ɗazu akan irin yadda ake amfani da waɗannan masu.
To dakta, kasancewa masu kallonmu na wanda muka je muka tattauna da su a waje, muna so su faɗa mana su ma a wajajensu ina mafita domin a kawo ƙarshen wannan shaye-shaye da ake fama da shi.
Na'am.
Gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku kuka girmanta, ku tashi ku daina wasa.
Mafita shine ya kamata a ce iyaye suna dubiya zuwa ga yaransu, saboda bai dace a ce kana da yaro ko kuma matashi yana ɗakin ƙofar gida baka san ya halin da yake ciki ba, ko kuma kina da ɗaya ta tafi jami'a baki san halin da take ciki ba. Ya kamata a ce iyaye muna duba ya wasu abokan tarayya ‘ya'yanmu suke tare da su. Gaskiya na tunanin wannan shine mafi hanya mafi daidaiciyar hanya da za a magance matsalolin da muke fama da shi. Na gode.
Mafita ni a gurina hanya biyu ce ta samun kawo ƙarshen wannan matsalolin. Hanya ta farko shine gwamnati. Ya kamata gwamnati ta tsaya tsayin daka gurin kula da masu fataucin irin
Ya mazajen gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa.
Mafita shine ya kamata a ce iyaye suna dubiya zuwa ga yaransu, saboda bai dace a ce kana da yaro ko kuma matashi yana ɗakin ƙofar gida baka san ya halin da yake ciki ba, ko kuma kina da ɗaya ta tafi jami'a baki san halin da take ciki ba. Ya kamata a ce iyaye muna duba ya wasu abokan tarayya ‘ya'yanmu suke tare da su. Gaskiya na tunanin wannan shine mafi hanya mafi daidaiciyar hanya da za a magance matsalolin da muke fama da shi. Na gode.
Mafita ni a gurina hanya biyu ce ta samun kawo ƙarshen wannan matsalolin. Hanya ta farko shine gwamnati. Ya kamata gwamnati ta tsaya tsayin daka gurin kula da masu fataucin irin waɗannan miyagun ƙwayoyi, ta yadda za a saka doka mai ƙarfi, doka mai ƙwari akan duk wanda aka kama yana sayar da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi ba bisa ƙa'ida ba. Sannan mafita ta biyu kuma malamai, ina nufin malamai na addini, wanda su ne ya kamata su dinga kira ga al'umma, su dinga wa'azantar da al'umma akan illar da wannan shaye-shaye ke haifarwa. Assalamu alaikum.
Mafita shine ya dace a ce hukuma ta samu wannan ta sa tana muraƙabar dukkan wani mahaɗa ko senta da ake sayar da magunguna, saboda samari suna yin ƙarya wani zubin su je wurin likitoci don su karɓo takarda don su je su sayi magani. Ya dace a ce hukuma ta sa ido sosai da iyaye da ma ɗan uwa kan don magance wannan mummunan abu da ake kiransa shaye-shaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mafita akan shaye-shaye, ya kamata hukuma da iyaye tsakani ga Allah mu tsaya a tsaya tsayin daka kan shaye-shaye, saboda abin ya zama ya bi gaba ɗaya al'umma gaba ɗaya, kuma in ba iyaye sun ba da gudunmuwansu ba, wallahi abubuwan na ci gaba. Daga nan ne ake samun 'yan daba, 'yan sara suka, ga sunan iri-iri mutane. Shaye-shaye ma yanzu ya ɗauko har matan aure suna.
Mafita a nan shi nake ganin iyaye ya kamata su kula da abu ɗaya, su rakazawa sanin yaro idan ya fita, in har ya yi abin da bai dace ba suka fuskanci lalle ga wani abin zai bata mara hankali, su yi ƙoƙarin yi mushi nasiha ko da ran shi zai ɓaci ne, saboda dama wasu iyaye son yaron shi yake sawa har su kasa yi mushi faɗa ga abin da ya yi daidai da rashin daidai daidai ne a wajensu. Abu na biyu kuma, kamar yadda na ce, ɓangaren aboki ya kamata duk yadda suka gina mata tarbiyya, to ya kamata su dinga kula kuma su waye abokanan shi, saboda majority yanzu abin da yake faruwa masu shaye-shaye ta ɓangaren abokanai ne suke koya. Wannan gashi nan kowa sani. Abu na biyu kuma, gwamnati ta kyautata tsaro tare da kuma wace hanya za ta fito nema musu aiki. Wannan shi ma ina ga matuƙar gwamnati ta shiga ciki, insha Allah za a ci nasara tare da kuma haɗin kan iyaye gaba ɗaya da kuma al'umma gaba ɗaya. Wannan shi ne abin da
Mazajen gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa.
To masu kallon mu, kun dai kalla ko kuma kun ga abin da matasan nan waɗanda muka tattauna da su a waje suke bayyana mana ra'ayoyinsu da kuma mafitar da suke kallo. To kai ma dakta, bari in koma gurin ka, ina mafita?
To, mafita dai ni a gani na, tunda dai kowa za ka ga cewa abubuwan suna da yawa, amma menene, wato akwai wata daga cikin ƙasashe da suka ci gaba, su ya suka kalli gwamnatin na ta kalli ta shaye-shaye, cewa suka yi, to ka san mu yanzu a yadda duniya take yi, dan shaye-shaye ana ganin shi mai laifi ne, ko ba haka ba? Da an kama mutum yana shaye-shaye sai a jefa shi a gidan kurkuku, gidan yari, wanda haka kuma ba zai taɓa tsayar da shaye-shayen ba, tunda al'umma tana duka sai duka ɗaure su duka. To wannan gwamnatin sai ta kalli shaye-shaye a matsayin wato kiwon lafiya da yake da matsala, kamar da sauran kiwon lafiya irin ciwon siga, ciwon hawan jini, duka sai aka kalli shaye-shaye kamar haka. Sai zamto in aka kama mutum, maimakon a kau da shi, a je a kulle shi, a ta bugu, a ta wahalar da shi, sai a zo a yi ƙoƙari a bashi magani, a taya shi, a tsamo shi daga wannan bala'i da ya sa kanshi a ciki. To gaskiya wannan wato ba karamar ci gaba ba ce a wajen tarihin kiwon ba da lafiya. Kuma idan kowa zai yi, ba sai lallai gwamnati ba, kai ka kalli matsalar shaye-shaye a matsayin matsalar kiwon lafiya, iyaye su kalle ta, al'umma su kalle ta a haka, ba a matsayin laifi ba. So aka ganta a matsayin laifi, ma'ana za a guji abin kenan, za a dinga kin wanda yake yi, kuma wanda haka ba zai taimaka ba. To ni ina ga idan za a kalle ta a wannan mahanga haka, to gaskiya a cikin kankanin lokaci za, ko kuma in ce mun riga mun ɗauko hanyar wato shawo kan wannan matsala.
To dakta, mun gode da yawa. To Malam Umar, ina mafita?
To, mafita guda ɗaya ce: mu bi dokokin Allah, kowa ya ji tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Idan muka sa Allah a cikin zukatanmu muka ce za mu yi gyara, to shikenan sai Allah ya shige mana gaba. Duk abin da muka ɗauko a matsayin wani tsani da zai kai ga a samu ainihin mafita, to alal hakikanin gaskiya sai ya zamanto an ci nasara akan wannan abu.
To Malam Umar, za mu dakatar da kai a nan. To masu kallon mu, muna muku kawo a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau na Dandalin Matasa, dandalin wanda ya tattauna akan shaye-shaye da matasa suke fama da shi, kashi na biyu. Mun kuma gode da irin gudunmuwar da kuka ba mu da kuma waɗanda muka tattauna da su. Za mu ce a madadin bakin nawa, Dr. Umar Sani, sai kuma Umar Isa Alfaruk, za mu ce mu kuma sai kuma ni wanda na gabatar da shirin, Manir Sani Firagirke, nake cewa mu haɗa sati na gaban Allah ya kai mu da wani shiri na daban.
Da gudunmawar ku ga taku al'umma matasa, in fa kun ba da ta daidai to fala da za ku amsa. Ya samaniya matasa, ya abin wuri matasa, ya mazajen yau da gobe duniya ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwar nan aina hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwar nan aina hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwar nan aina hannun matasa.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin